Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yau uwan barkanmu da warhaka, barkanmu da sake da saurara da ku a cikin darasinmu da muke yi na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, yau za mu yi magana ne idan mutum zai ce ina so in je kasuwa Larabci ya zai ce, ko kuma muna so mu je kasuwa da Larabci, to ya za ka ce? ‘Yan uwa, kuna kallo? Gashi nan jimlar farko wannan ce, gashi na ce sa'azhabu ila suƙi, sa'azhabu ila suƙi, zan je kasuwa kenan. Ko kuma ka ce azhabu ila suƙi, zan je kasuwa. Ko kuma in kuna da yawa za ku je kasuwa, za ku ce sanazahabu ila suƙi, za mu je kasuwa, ko kuma nazahabu ila suƙi, za mu je kasuwa. Duk kusan ɗaya ne ma'ana wannan, da sannu za mu je kasuwa na farkon, na biyu kuma za mu je kasuwa. To amma duk kusan abu ɗaya ne. Sannan sai na wannan, za ka iya amfani da kalmar sa azhabu ko kuma azhabu. Duk inda za ka ce azhabu ila kaza ko kuma sa azhabu ila kaza. Misali kamar nan gun za ka ce sa azhabu misali ilal masjidi, zan je masallaci. Sa azhabu ilal madarasa, zan je makaranta. Sa azhabu ilal mustashfa, zan je asibiti. Sa azhabu ila kaza. To haka za ka ce. Ko kuma azhabu ilal masjidi, azhabu ilal suki, azhabu ilal mustashfa, zan je asibiti. Azhabu ila kaza, sai ka faɗi sunan gurin. Misali wata unguwa ce ko gari, sa azhabu ila Kano, sa azhabu ila kaza, sa azhabu ila bait, sa azhabu ila, duk inda zaka je zaka ce sa azhabu ila kaza ne, ko kuma sa nazhabu, za mu je. Wannan shine, insha Allahu za mu ci gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.